أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتم ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم، ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
ويبين الله لكم
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
ما شاء الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Asabar. A yau muna 8 ga wata na Ramadan, shekara ta 1440 da shekara ta 1446 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda haka in ya dace wa 8 ɗin watan uku miladiya na 2025. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zai zamanto mana zama na uku a cikin tarjaman ma'anonin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, muna cikin suratul Mulk. A darasi na ƙarshe mun tsaya aya ta 14, yau za mu tashi aya ta 15. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ayoyin da suka gabata, Allah ya mana shunhuda da gabatarwa game da cewa mutum musulmi dukkan abin da zai aikata ya zamanto wannan aiki an yi shi don Allah. Dukkan wani abin da za ka aikata da sunan ka samu lada, to wannan abin dole zamanto da an tsantsantar da niyya an yi shi wannan abin don Allah. Sannan kuma ɗan adam kar ya tsammanin zai iya shiga wata kafa ya faku ya ɓoye game da abin da yake aikatawa, ya san cewa duk abin da yake aikatawa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani, kuma Allah yana jin shi, yana ganin shi. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana a baya cewa wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, ko ku bayyana ko ku sirranta, ai shi Allah subhanahu wata'ala alimun, masani ne game da abin da yake bi zati sudur, abin da ke cikin zukata. Sai ya ce ala ya alamu man khalaqa, shin Ubangiji bai san abin da ya halitta ba? Tabbas Allah ya sani. Wa huwa al-latiful khabir, Allah subhanahu wataala shine mai tafshin hali game da abin da ya shahi bayin shi, sannan kuma khabirun, mai cikakken ba su labari akan dukkan aikin da suka aikata. Yau za mu tashi huwa allazi ja'ala lakumul arda zalula.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Ubangiji subhanahu wata'ala huwa allazi ja'ala lakumul arda, Allah shine ya halattan mana, ya sanya mana ƙasa zalulan, horarriya, a hore take, ban mu da wani matsala ko tangarɗa a samanta na ko kai wani abu ya rubta ko abin da yake da alaƙa da wannan. Allah ya hore ta, za ku huta da gudu a samanta. Zalulan, Allah ya hore ta a gare ku. Allah ce famshu fi manakibiha, ku yi tahiya, ku kai ku kawo, fi manakibiha, a cikin sasannin ita wannan ƙasa kenan, a saman duniyar da kuke rayuwa a cikinta. A nan Ubangiji subhanahu wataala yana bayyana wa ɗan adam irin ni'imar da ya yi a gare shi. Ai safiru, ku yi bulaguro, ku tahi daga can zuwa can, daga nan zuwa nan, a cikin saman wannan doron ƙasan, haisu shi'tum min aqtariha, duk inda kuka ga dama ku buga a saman wannan ban ƙasan nan, a ɓangaren da ya shafi ɓangarori daban-daban na ita wannan duniya. Famshu fi manakibiha, Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ku yi tahiya a saman doranta, sannan ku yi tahiya a saman sasanninta, sannan kuma ku ci daga arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a sama ita wannan ƙasa. Ai as-sa'yu fi sababi la yunafi tawakkul. Duk mutumin da zai kai ya kawo akan cewa ya nema, wannan baya kore dogaro ga Allah subhanahu wataala, saboda Allah ta yi wa kulu min rizqihi, kaga ku ci daga arzikin Allah. Kahin Allah ya faɗi wannan me ya ce? Famshu fi manakibiha, ku yi tahiya a saman sasanninta. Wannan tahiya miye? Kasuwanci da za ku je ku yi, harakan aiki da za ku yi, harakan kwadago da za ku yi, harakan kaza da za ku yi, wannan tahiyye-tahiyyen da za ku yi, wannan shine neman arziki na Ubangiji subhanahu wataala, wanda kuma shine sababi wanda baya kore abin da yake dogaro ga Allah subhanahu wataala. Al-Imam Ahmad yake cewa haddasana Abu Abdurrahman, ya ce haddasana, yake akhbarani Bakar ibn Amr, har ƙarshe yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ambatawa kamar yadda Umar ya ba da labari, Umar ya ji manzo Allah yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Manzo Allah yake cewa inda za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, da Allah ya arzuta ku kamar yadda yake arzuta tsuntsuwa. Kamar yaya? Manzo Allah ya ce taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Tsuntsuwa za ta huta da sahi cikin ta babu komi, saboda babu wani abin da za ta kawo ta ajiye don ta ce gobe bari ta ci, babu wannan. Kullum abin da ta samu nan da shi ne za ta yi aiki da shi, kuma haka za ta rayu tsawon lokacin da Allah ya rubuta mata. Mazala ce wannan tsuntsuwar ta gudu khimasan, za ta buga sabko da sahi ta huta cikin ta babu komi, amma wata ruhu bitanan, za ta komo gidanta bayan ta gama yawace yawacen nan a matsayin cewa cikinta a cike. Kuma haka gobe, haka jibi, haka gata, haka lokacin da Allah ya kadarta mata na rayuwa ga baki ɗaya. Wannan yana kamanceceniya da abin da Allah ambata mana a nan na cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan, Allah shine ya sanya muku ƙasa a matsayin horarriya, famshu fi manakibiha, kuma ku yadu a ban ƙasa, ku yi tahiya a saman sasanninta, kowa ya je ya nemi nashi arzikin. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Ubangiji subhanahu wataala. A nan idan muka ɗauki wannan hadisi na Umar Ibn al-Khattab, Allah ƙara yarda a gare shi, kaga manzo Allah me yake cewa? Ta gudu tana tahiya. Ashe ba zama za ka yi maka ce ai abin da Allah ya kadarta rabanka ne, rabon kwado baya hawa sama. Ka ce abin da Allah ya kadarta maka naka ne, ai zai zo inda kake same ka. Wannan ba tawakkali ba ne ga Allah subhanahu wataala. Mutum ya tashi yayi sa'ayi, ka tashi ka kai ka kawo, ka ba da hamzari, ka ba da ƙoƙari, ka nema. A lokacin kuma Ubangiji subhanahu wataala sai datar da kai, Allah ya baka abin da ya kadarta maka. Saboda akwai at-tawakkul, akwai at-tawakkul. Shi at-tawakkul shine abin da ba su mutum ya zamna waje guda ya ce ai abin da Allah ya rubuta zan samu, kawai zan samu. Wannan tawakkul ne, kuma bai da alaka da abin da ya shafi karantarwar addini. Sunnar Allah bata gudanu akan haka nan ba. Dole mutum ya tashi ya nema. Wannan tashin da za ka yi ka nema shine umarnin da Allah yi. Ai Allah ya ambaci haka game da hatta da rana ta Juma'a, da duk da irin girman da take da, amma Allah ya yi umarni makamancin wannan.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa idza qudiyatis salata, idan an kammala sallah ta Juma'a an kare tsab, fantashiru fil ardi, ku tashi ku watsu ku yaɗu a ban ƙasa, wabtagu min fadlihi, ku nema daga falla ta Allah subhanahu wataala, ku nema daga arziki na Ubangiji subhanahu wataala. Kenan kaga ba zama za ku yi ba. Kenan dukkan mutum musulmi wani abu ne wanda yake sananne cewa mutum ne wanda yake mai ƙoƙari, mutum ne wanda yake mai hamzari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mutum musulmi mai imani, mai ƙoƙari, mai kazar-kazar, mai hamzari, ba mutumin da yake ga sulo farisi raggo, a mai imani mai ƙoƙari, wannan shi yahi soyuwa har a wajen Allah akan mutumin da yake musulmi mai imani wanda yake rago. Ragonta ba haraka bace ta addinin musulunci. Amma yau ka duba ka ga yadda al'ummar mu ta koma, har ma wani yana gama kamar wani sharaɗi ne na ka zama musulmi, a daga cikin aikin musulunci kamar yana ga wani bara wani kaso ne a cikin shi. Alhali musuluncin nan shi yayi yaƙi akan abin da yake bara. Musulunci ya yaƙi bara fiye da kake tsammani. Manzala sallallahu alaihi ya ambata mana cewa duk mutumin da yake roƙon mutane takassuban, yana yin shi ne saboda ya tara, saboda ya yi dukiya, saboda ya kaza, ba tare da wata larura ba daga cikin laruran da addini ya yarda a yi bara, wannan mutumin zai zo gobe kiyama a huskar shi babu daidai da tsokan nama ɗaya. Haka zai zo ƙwarangwal, daga an gan shi an san wannan mabaraci ne. Yanzu addinin da yake magana akan waɗannan abubuwa, kaga bai kamata a jingina mashi bara ba, bai kamata a jingina ragwanta zuwa gare shi ba, bai kamata waɗanda suke yi shi ba su zamanto ragwagin mutane wanda zai zamanto kawai banda bani bani ba su da aiki, wanda ba tsari ba ne na musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mafi alherin abincin da zaka ɗauka ka kai bakinka shine abin da ka samu a dalilin jibin goshinka. Aiki kai, ƙoƙari kai, hamzari kai ka samu, A dalilin wannan ka samu wannan abincin da zaka ci. Wannan shine mafi alherin abincin da Adam zai ci. Annabawan da Allah ya turo gabaki ɗaya aiki suke yi, ba sa zama haka nan. Mazalla yayi kiwo, sauran annabawa sun yi abu kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Da haka addinin musulunci ba wani addini ba na ci ma zaune, a addini ne wanda yake kiran mutane zuwa ga cewa su tashi su nema. Kuma idan ka nema ka samun nan, ka duba irin alherin da addinin musulunci ya sa a hannun waɗanda Allah subhanahu wataala ya mallaka musu wani abu a cikin rayuwa. Ga hadisi na a kusa, sanannen hadisi a wajen kowanne ɗaya daga cikinmu. Aka samu wani gungu na mutane waɗanda suna ta ƙoƙarin nema amma ba su samu abin a zo a yi ba. Suka je suka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce ya Rasulullahi, dhahaba ahlud duthur bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya ma'aikin Allah, waɗannan mutanen masu kuɗi suna sallah kamar da muke yi, suna azumi kamar da muke yi, amma kuma suna sadaka da abin da Allah ya yalwata musu na dukiya. Manzala, ba za ka sama mana wani abu wanda zai tsaya kan bacin wannan? Manzala ce ku je dukkan subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar, la ilaha illallah a matsayin sadaka yake. Masu kuɗin suka sa suke samun labarin ga abin da ake ciki, su ma suka ɗauki subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar, la ilaha illallah da yin sallan da yin azumin, kuma suka ci gaba da ciyarwa daga abin da Allah hore musu dukiya. Wannan mutanen suka sake kuma wajen manzala suka ce ya rasulullahi, wannan abin da aka faɗin su ma Allah sun ji, shi ma sun ƙara shi a cikin ayyukan da suke yi. Manzala ya ce ya za a yi da ku? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce ta Allah yake bayar ita ga wanda ya ga dama. Ashe arziki, ashe abin da ya shahi nema wani abu ne wanda aka san mutane musulmai da shi. Lokacin da aka yi hijira aka zo garin Madina, mutum nawa daga cikin sahabbai za a zo a raba, ya ce ga garkata, ga gonata, ga kazana, a raba gida biyu, ka ɗauki rabi in ɗauki rabi. Sai ce a gwada mini hanyar kasuwa. Haka suka fara, wasu da daku, wasu da wane ne, amma ga su na gimshiƙai hamshaƙan masu kuɗi na haɗi da ƙarawa, irin su Usman Ibn Affan, irin su Abdurrahman ibn Auf da sauran makamantansu. Lokacin da suka zo garin Madina, wa hannu rabbana suka zo, ba su da komi. Saboda in za ka yi hijira baka isa ka ɗauko abin da kake da na dukiya ba, ƙadararka baka isa ka ɗauko ba, ta kanka kake, ya za a yi ka kawo kanka kai kaɗai. Amma waɗannan mutanen lokaci bai kai ba, bai tsawo ba, sai ga mutanen da malam sun yi wani kuɗi, wani irin kuɗi. Saboda me? Saboda nema suke. To haka ake son mutum musulmi. Kuma wannan shine abin da wannan aya ta kumsa, cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan, Allah ya sanya wannan ƙasa ga ta nan horarriya ce a gare ku. Akwai wata magana da Malam Muhammad Awwal Albani Nazari, Allah mushi rahama, yake faɗi, yake cewa bai ga dalilin da wanda yake arne ma zai tashi ya nema Allah ya bashi, kai da kake musulmi mai manufa mai kyau, an ka samu aikin Allah za ka yi, kuma kawai kai ka zamanto ka koma gihi. Yanzu maganar ishahar da ne ɗazu na barace-baracen da ka duba hagan da muke cikin wannan hali na bara, abun har ya zamanto wani iri, sai ku kammala sallah mutum biyu mutum uku su tashi, kowa bara yake, kowa so yake a bashi. Da wata ibara, wani wata magana da suke ambatawa, Allah ya baku ku ba mu. Ka duba ka ga wannan ganganci da rashin sanin Ubangiji subhanahu wataala. Kai ka roki Allah mana, ka ce Allah ya baku ku ba mu, kenan kai har a kullum kai kaskantacce ne. Manzo Allah ya ce al yadul ulya khairun min al yadi sufla, hannun da ke sama zai ba da shi yahi alheri har a wajen Allah sama da hannun da zai tara ƙasa ya amsa. Kuma kai ka riƙa roƙon wai Allah ya baku ku ba mu, ka roƙi Allah ya baka. La tai'as min rauhillah, la tai'as, kar ka yanke tsammani game da falala ta Allah subhanahu wataala. To wannan ya zama wani abu da ke na al'ada ko wani ɗabi'a ko na makamancin wannan. Haka daga cikin irin wannan kalan mutuwar zuciya da ɗora ma wasu kaso daga cikin al'ummar lasiya ma za ka ga yaro ne ƙarami, maimakon a sa shi cikin condition ɗin da ya kamata gwargwadon hali, sai ga an aiko shi yana yawo yana bara abin da zai ci. Yana ga wani abu ne wanda taqarruban ila Allah ko kuma wani abu ne kamar kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wallahi ba haka nan ba ne ba. Bara ba addini ba ne ba. Musulunci bai yarda bara ba. Mutane kaɗan Allah ba su, manzala sallallahu alaihi ba su daman da za su yi bara. Amma mutum haka kawai ka ɗauki ɗanka saboda tsabagen rashin tausayi, yaro ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, ka ɗauka kawai ka aika shi, kai ka je ka kwanta. Wani irin barci za ka yi? Wani irin ido gare ka? Wani irin ƙwaƙwalwa gare ka wanda take ba ta da tausayi? Ya ci bai ci ba, tuwon rana ya ci bai ci ba, kari ya karya bai karya ba, lahiyar shi bai da lahiya, haka kawai.
To wannan ba tsarin karanta addini, duk wanda ya bigi gaban kanshi ne, amma ba musulunci karantar da shi ba. Da haka addinin musulunci kira yake akan mi? Akan mutum ya tashi ya aiki, mutum ya tashi ya zama mutum mai hamzari, mutum mai ƙoƙari. Wannan shine abin da ake buƙata. Ka duba su Annabi Dauda, har aiki hannu suke, najjar, wani kafinta ne, wani kaza ne, wani makeri ne, wani kaza ne, kowa yana fama ya samu abin da zai ci.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Ubangiji subhanahu wataala yake ambata mana cewa bai aiko wani daga cikin manzanni ba face yana ci yana sha. Idan ko zai ci zai sha, to zaka same shi hallo yana zuwa yana kaiwa ya kawo, saboda harakan da ya shahi mu'amalayya irin na kasuwanci, saboda ya samu abin da zai ci. Kada ya zamanto ci ma zaune, ya zamanto mutum kawai jira yake wani ya bashi haka kawai. Da ƙarhinka da hankalinka da dabararka, Allah ya maka gata da yawa, ya maka ni'imomi wanda ba sa lissahuwa. Amma a ƙarƙashin irin musulunci za ka samu irin waɗannan mutanen wanda kuma ba karantarwa addinin ba ne ba. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala a wannan aya ya ja hankalinmu cewa kowa ya tashi ya kai ya kawo, ya nema daga arzikin da Allah subhanahu wataala ya hore. Famshu fi manakibiha, ya ce wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Ubangiji, kar ku zamanta mutane masu tawakul. Ka zauna ka ce abin da Allah ya rubuta maka zai zo maka. Wannan ba dogaro ba ne ga Allah subhanahu wataala, ganganci ne da rashin fahimtar addini. Tashi za ka yi, kai ƙoƙari, kai hamzari, ka nema. Kana neman, kana son kuɗi, tashi ka nema. Kana neman ilimi, tashi ka nema. Kana neman kaza, tashi ka nema. Kar ka ce a ina zaune zai zo ya same ni. Wannan ganganci ne, kuma wannan kwata-kwata ba addini ba ne ba. Mutum ƙoƙari zai, wannan shine abin da Allah ya rubuta a matsayin sababi. Sababin nan an yi so Allah kuma shi ke kadarta abubuwa. Bayan wannan hadisi na Umar ibn Khattab, Allah ƙara yarda a gare shi, to Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ilaihin nushur. Kuma sannan ku sani, bayan an kammala tahiye-tahiye a ban ƙasa da bulaguron da za a yi da abin da za a nema da arzikin da za a nema, kar ku mance matattara tana ga Allah subhanahu wataala. Kenan manuhan ɗan adam musulmi akan neman dukiya ba kawai ba abin da ya shahi rayuwar duniya kaɗai ne, a yana faman ya za a yi ne gyara alaƙa shi da Allah subhanahu wataala. Ka duba ka ga irin su Usman, irin su Abdurrahman ibn Auf, gwagwarmayar da suka yi da gumurzun da suka yi. Bi'ir Ruma, Usman Ibn Affan ya sayi wani kaso daga cikinta, sannan komo sai sake komo ya sake sayan ta gabaki ɗaya. Jaishul Usra, lokacin da za a jahaza shi Tabuka, mazalar me yake cewa? Wa kowa ya tashi ya ka abin da yake da. Wanda ya jahaza wannan jaishul usra, sakamakon shi gidan aljanna. Usman me yayi? Dukiya ya ɗauka tsababa ya kawo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ajiye ta. Manzala na cewa ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm, ba abin da zai ƙara cutar da imanin Usman daga wannan abin da ya aikata a yau. Ashe dukiyar sun same ta dan ta zama ta musu sullam, dan ta zama ta musu kuranga, ta zama ta musu tsani wanda zai kai su zuwa ga samun yardan Allah subhanahu wataala, ba alfahari ba ko nuna kaza ko nuna kaza. Da wannan kuma zaka same shi tare da mu. Zan iya hidimta wa kaina hidima ta jika ɗari ruwa ko la'alla miliyika, amma za ka samu ga ɓangare kaza, ga ɓangare kaza, ga ɓangare kaza na addinin Allah yana faman wani abin da bai taka kara karya ba a cikin abubuwan da la'alla mutum guda ma zai iya yi, amma sai kaga sai ana tarbaci. Wanda duka yana nuna mana akan muna da matsala, muna da rauni, muna da rauni. Yanzu in gidanka ne da abubuwan da suke ciki da kaza da kaza, kai kaɗai za ka yi, amma la'alla wani tafin da za a sa a masallaci sai ga sai ana ta cewa mutane a kawo kaza, a kawo kaza, za a sayi wane ne, za a sayi kaza, za a sayi kaza. Shi ho abin da ya shahi dukiya zillun ne za'il, inuwa ce za'il mai gushewa. Yau kana da, ba lalle ba ne gobe kana da. Yau inda kake da, kama kanka wani aikin alherin da zai zamanto maka abin samun tsira da rahama a wajen Allah subhanahu wataala. Allah datar da mu. Allah ya ce wa ilaihin nushur, lalle komawa Ta tattara zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kowa zai koma ga Allah subhanahu wataala, babu wani wanda zai nuna halin cewa ai shi ba zai ta la la la. Yanda kaga ka zo duniyan nan ba tare da shawararka ba, ba tare da kazanka ba, haka Allah ya ga dama ya je hoka duniyan nan, to haka kuma za ka tsinci kanka a gaban Allah subhanahu wataala. Allah samu je da imani. Na'am.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟ ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
A cikin waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wataala yana ƙara nuna mana tausayin da yake da akan bayin shi. Mai iko ne akan kowa, mai iko ne akan komi. Amma duk da shi Allah zai riƙa jan hankalin bawa akan cewa ya nutsu. Shin inda Allah ya ga dama bai mishi zama guda ba? Inda Allah ya ga dama abu kazan da kake ga ni'ima ne, sai Allah ya burkita wannan ni'imar ta zamanto ni'ima a gare ka ba ni'ima ba, ta zamanto wani abin da yake na tashin hankali da firgici. Dukkan abin da ka sani na ni'ima, to Allah in ya ga dama yana iya juya wannan ni'ima ta zamanto maka tashin hankali. Misali, kai da kanka zaka hudda kuɗi ka sayi abin hawa wanda zaka hau, sai zamanto maka sababin mutuwa. Kai za kanka zaka ɗauki misali kuɗi ka gina gidan da zaka shiga, la'alla wata katanga sai ta faɗo maka, ya zamanto maka dalilin mutuwarka. Inda kake zaunan nan yanzu, in Allah ya ga dama sai ya umurci wajen ya tsagu, ka hwada ciki, Allah ya rihe wajen kaman ba ai wani abu ba. Ba haka Allah ma Karuna ba? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, ya zama to labari. Inda Allah ya ga dama wannan abun duka yana faruwa gare ka. Dan adam ya ji tsoron Allah, ya san walillahi junudu samawati wal ard, rundunar Allah sammai da kasai ta kowane ɓangare. Yanzu na fanka ce take kada a saman ka ko sai ta cire ta faɗo maka, kuma ta zama to sababin mutuwarka. Daga neman jin daɗi ko an yi me ya zama to maka sababin mutuwa. To duk abin da ka sani haka nan ne. Mutum ne zai kankara gida ya sa karo, wannan karen sai zo ya ja shi tak, sai kare ɗaya, kare biyu, kare uku, wanda daga nan har lahira ya tafi kenan. Da haka kowane lokaci ɗan adam ya riƙa jin cewa ƙarƙashin kamun Allah yake, kamar bakka da wani da ya ƙiftawa ido, bakka da damar da zaka iya kubce ma Allah. To a nan Allah subhanahu wataala yana ba mu labari, yana ba mu labari irin yadda yake tausayawa bayan shi, da cewa hankalinsu ya kawo su lura da cewa a cikin duk inda suke ƙarƙashin tarko na Ubangiji subhanahu wataala suke, kuma inda Allah ya ga dama da ya kama su da wannan yan. Sannan tare da haka Allah mai tausayi ne, Allah mai yahiya ne, Allah mai jinkirtawa ne, baya gaggautawa bayan shi akan cewa bari ya musu uquba yau, kamar yadda zaka ga har wasu daga cikin musulmai suna nema su yi shakka, ko kuma wasu daga cikin kahurai suna izgili ga musulmai cewa kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. Yanzu a ta'adda da ake na cewa Allah ya dammara Yahudawa, Allah ya dammara ƙasashe wanda suke azzalumai, shekarar shekaru wani zai ce maka a Ka'aba kullum ana ta'adda, Allahumma dammir Yahuda wan nasara, har yau shiru, har yau ba labari. La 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 la. Ni Allah yake da gaggauta mu kama ku, za ku je zuwa gare ku. Ta lalace Ubangiji yake yi ga bayi, sannan kuma komi Allah ya mishi ajalin musamma, lokaci abin ambatawa kayyadadde. In ba lokacin ba yayi, duk abin da za ku sai abin da Allah ya ga dama shine abin da ke faruwa. Duk abin da ke zalunci ne, duk inda ya kai, duk inda mahma ala wartafa'a, wallahi ƙarshe sai ya komo ƙasa. Bahaushe ya ce komin nisan jiwa ƙasa zai dawo. Amma irin ayyukan da ake aikatawa a yau tsari ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, mai tausayi ne ga bayan shi, mai ɗaga musu ƙafa ne, mai ba su dama ne. La'alla wani ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, kuma wata ran sai ka gan shi ya komo ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ka ɗauki labarin ɗaya daga cikin magabata, Qadi Iyad, a cikin tarjama shi da bayanin da ake akan shi, ɗan hoshi ne.
Ɗan fashi ne, fashi da makami yake yi, amma ƙarshe ya komo. Yau idan ana ambata mutanen da musulunci ya sani a baya mutanen kirki, wannan bawan Allah sai ya shigo cikinsu. Bayan ma shiga musuluncin da kyautata hali, har littattafai gare shi wanda ya rubuta ya bai wa addinin kariya. Kaga lutufin Ubangiji game da bayan shi. In ka ce daga wane yayi kaza a kashe shi, daga wane yayi kaza a kashe shi, kaga rahamar Allah ba za ta kai zuwa ga wasu daga cikin bayan shi ba. Dan haka Ubangiji mai tausayi ne ga bayan shi. Shi yasa yake cewa walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Inda Allah zai kama bayi game da abin da suke aikatawa na ba daidai ba, yo ai a saman doron ƙasar da Allah bai bar wata dabba ba, bai bar wani abin da yake mai rai ba wanda zai kai ya kawo a saman doron ƙasar nan. Allah ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Sani dai cewa Allah yana jinkirtawa bayi zuwa ga wani lokaci wanda yake abin ambato. Amma fa su sani, fa idza jaa ajaluhum fa inna Allah kana bi ibadihi basira. A duk lokacin da ajalin nan ya zo, to kuma magana ta riga ta ƙare. Allah subhanahu wataala masani ne, mai gani ne game da abin da shi halin bayin shi. Duk wanda Allah ka ƙarshen shi, ƙarshen shi ya zo. Amma ɓannar da ake a ban ƙasa, irin ayyuka da ake na lalaci da rashin sanin ya kamata da ayyuka manya na ɓanna, wallahi duniya tana iya kwashewa ta lalace lokaci guda. To amma Allah ya mata lokaci, kuma Allah shi ke gudanar da abin shi, kuma shi ke sarrafa abin shi yadda ya ga dama. A nan Allah yake cewa a amintum, yanzu shin ku mutane kun amuntu, kuna ga cewa kun samu garanti, kun samu lamani game da man fis sama'i, game da wanda yake sama, an yursila alaikum, an yakhsifa bikumul arda, cewa ba zai tsaga ƙasa ba ya zuba ku a cikinta, wannan ƙasar kuma fa'iza hiya tamur, sai ga maka malam ita ƙasar nan tana raurawa, tana raurawa, tana cikin halin iddirab, rishin zama wuri guda, yani ta riƙa raurawa da ku. Shin kun amuntu akan Allah ba zai muku haka nan ba? Dan me za ku saba ma Allah subhanahu wataala? Anan Ubangiji ke ce a amintum man fis sama'i, man fis sama'i, wanda yake sama. Wa yake sama? Allah. Wannan iya daga cikin dalilan da suke nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala Allahu fis sama, Allah yana sama. Kuma wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna, ita ce aqida ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita ce aqidar da manzon Allah ya dora mutane akan ta, Allahu fis sama. Sabanin aqida ta wanda suke yan bid'a, wanda za su ce maka Allah yana ko ina, ce baya sama, baya ƙasa, bai gusum, bai arewa, bai yamma, bai gabas, bai kaza, bai kaza. A'a, Allah yana sama, ya tabbatar wa kanshi cewa yana sama. Dalilai aka haka sun wuce alisawa. Al-Imam Malik, ɗaya daga cikin manyan malaman da duniyar musulunci ta san shi. Yau idan ka ce Malikiya, kowa san shi, ko ba haka ba? Imam Malik, wani ya zo yake tambaye shi cewa aina Allah, yake cewa, yake tambaye shi cewa akan alistiwa. Wai aka ce Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, kaifa stawa, yayi daidaita? Wani yake tambaye Imam Malik, sai Imam Malik yake ce alistiwa ma'lum wal kayf majhul was su'alu anhu bid'ah. Yace wala araka illa sahiba bid'atin. Yace an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, yaya ya daidaita? Sai Imam Malik yake cewa daidaiton Ubangiji akan al'arshi ma'lum, wani abu ne wanda yake sananne, iya nan aka ce ka tsaya. Wal kayf majhul, yaya Allah ya daidaita, wannan kuma babu wanda zai baka amsa akan wannan. Imanin da ake so kai a wannan ɓangaren, ka yarda Ubangiji ya daidaita akan al'arshi, daidaitan da ya dace da girman Allah subhanahu wataala. Ya daidaita wannan ba wanda ya sani. Sannan Imam Malik yake ce mashi tambaya ma akan wannan bid'a ce. Sahabbai 100,000 da ɗoriya da manzala sallallahu alaihi ya karantar da su, babu wanda ya taɓa tambayar manzala sallallahu alaihi yaya Allah ya daidaita akan al'arshi shi. Kawai aka ce Allah ya daidaita akan haka, za ka yi imani da shi. Ya daidaita wannan Allah ya bar maka shi sani. Inda an so ka sani da an maka bayani, ba a maka bayani ba, abinda ake buƙata gare ka imani, mai kauya, mai kauya, kai imani, bakin nan za ka tsaya. Imam Malik yake cewa kai ma da kai wannan tambaya ina shinshinan cewa kai dan bid'a ne. Kai ƙarshe Imam Malik ya ce a hudda wannan mutumin daga cikin masallaci, sahibu bid'a.
Don haka a amintum man fis sama, wanda yake sama shine Allah, Allahu fis sama, Allah yana sama. A amintum man fis sama an yakhsifa bikumul ard, Ubangiji ya tsaga ƙasa ya zuba ku a cikinta, ko kuma ya sanya ƙasar ta riƙa raurawa alhali kuna saman ta, fa'iza hiya tamur, sai ga wannan ƙasa a matsayin hali na tattarib, ta zahabu wa taji, tana kaiwa tana kawowa tana girguzuwa da ku. Shin kun aminta cewa Allah ba zai haka da ku ba? Dan ku ji sa'a ma Allah subhanahu wataala? Dan ba za ku ajiye hankalinku ku bauta wa Allah ba bautan da ya kamata? Kar ku saba ma Ubangijinku, saboda daga cikin ikon da Allah yake da, duk wani abin da kuka kitsa a cikin kiftawan ido, ƙasa da kiftawan ido, Allah yana lalata shi. Kai shekara kaza kana gina gida, in Allah ya ga dama sai a yi girgizar ƙasa ƙasa da sekon guda sai lalata komi, sai lalata komi. Duk wani ginin da ake ga cewa yana da ya gini na kasaita na kaza ne, sai ya ruguje cikin ƙasa da ƙiftawa ido. Da haka mutum kar ya bijire wa Allah subhanahu wataala, kar kai hutu na hutu da Allah. Allah ya ƙara cewa a amintum am amintum, ko kuma kun amintu ne man fis sama'i, game da wanda yake sama, akan cewa ba zai iya aiko muku an yursila alaikum hasiba, cewa Allah ba zai aiko da wani abin da yake na iska a gare ku ba. Hasiban ay rihan tarjumukum bil hijara, Allah ya aiko muku da wata iska wadda iska kuma a cikinta akwai duwatsu, ta riƙa rankwalanku tana kwalanku. Lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, wannan gadar da mazalla ya sa aka gina ta mashiga arewan mashigan garin Madina, lokacin da Allah ya tashi tarwatsa waɗanda suke kahurai ne, bayan abin da Allah sa a cikin zukatansu na tsoro, Allah sai aiko da wata iska. Iska ce wadda take ɗauke da tsakuwoyi. To Allah aiko musu irin wannan iska ta kaɗa su gabaki ɗaya suka rikici. Shin kun amintu cewa Allah ba zai iya yi muku haka ba? Ba ku amintu ba. Ganin daman Allah ne muku wannan. Yanzu ka duba 'yan watanni kaɗan da suka wuce baya, ƙasar Amurka, duk da irin da ake ga an ci gaba, an a yi biyayya a gare shi ɗau'an aukaraha, ko ana so ko ba a so, dole a yi da'a a gare shi. Allah ya maka tsari daban-daban, ya maka tsarin cin abinci, ya maka tsarin shan abin sha, ya maka tsarin sha'awa, ya maka tsarin tahiya da ƙafafuwanka, ya maka tsarin kallo da idanunka, ya maka tsarin saurara da kunnuwanka, ya maka tsarin kaza. Ga sunan ni'imomin Ubangiji burjik, wanda kowace ni'ima ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomin baka isa ka sake mata waje ba, ka ce a ni saboda ni wane ne na sake wa abu kaza waje, ko kuma ni ban yarda ba kaza kaza zan yi, baka isa ba. Yanda Allah ya shakkala ka, ya rakkaba ka, ya ɗora halittanka akan haka za ka tahi, baka isa ka sake ba. To waɗannan duka abubuwan da suke ɗan adam ya san cewa ɗan adam ne shi. Shi ne Allah yake ce am amintum, ko kuma kun amintu game da wanda yake sama, game da ba zai aiko muku wata iska ba wadda take tare da duwatsu, shine hasiban. Allah yake cewa fasa ta'lamuna kaifa nadhir, ai kaifa yakunu inzari, za ku sani cewa gargaɗi na yaya yake, sannan kuma ƙarshen al'amarin wanda ya saba mini ya ƙaryata ni yaya abin yake. Idan ba ku gargaɗu ba, idan ba ku ɗauki wa'azi ba, idan ba ku ɗauki izina ba, ku sani cewa ƙarshen wanda ya fanɗare wa Allah, fasa ta'lamuna kaifa nazir, ƙarshen ba zai kyau ba. Kaga waɗannan ayoyin Allah yana ambata mana cewa ɗa da mai shahawa kan shi ruwa, kai ba kowa ba ne, kai ba komi ba ne ba, yanda Allah ya ga dama haka za ka rayu. Haka ne ko? Idan buƙata ta kama ɗan adam zuwa ban ɗaki, akwai wani magani wanda zai hana shi wannan? Akwai wata hanya ta daban wanda ba wannan ba? Babu. Duk girman shi, duk matsayin shi, kowane ne shi, sai ya amsa wannan kira, kuma tare da keɓantuwa. Kuma wannan shine zaman lahiyan ɗan adam. Duk wannan manyan ƙasashen da kake ga ana yi, idan mutum zai wuce ana so ko ƙwari kare gitta, haka idan buƙatar man ɗaki kama shi zai shiga, sannan a nuna maka cewa ɗan adam ne shi, kashashe ne, ba kowa ba ne shi. Allah ce wala qad kazzaba alladhina min qablikum. Kai iya daga cikin abin da Allah ke jan hankalinmu akai, bayan an buga mana waɗannan bayanai na cewa shin mun amintu wani abu daga sama ba zai iya zo mana ba, Mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, Allah ya musu? Duwatsu Allah ya tado ya kawo daidai kawunansu, ku yi sujada, ku yi ruku'i, ku bauta wa Allah subhanahu wataala, ku kaskantar da kanku ga Allah, ko duwatsun nan su zo su ruha muku. Me aka yi? Dole kowa bi, dole kowa bi. Shegantakan da ɗan adam yake a ban ƙasa, dama Allah ya baka na cewa ka zaɓan ma kanka ɗaya daga cikin guda biyun nan, in ma shakiran wa in ma kafura, ko ka yi godiya ka yi imani, ko ka butulce wa Allah ka yi kafirci. Amma fa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allah ya ce inda Ubangijinka ya ga dama da kowa imani. Dama Allah ya ba da, dama Allah ya baka. Yanzu nan bayanin da addinin musulunci yake yi na haramcin musafaha tsakanin namiji da mace, cewa baya halatta namiji ya gaisa da wata mata haka, ko wata mata ta gaisa da wani namiji haka, ba wanki ba, ba kaninki ba, ba mijinki ba, ba babanki ba. An ce baya halatta, haramun ne. Ko kuzunoni wanda suke da alaƙa da na jini da kai, wanda kuma akwai aure tsakaninku, baya halatta ki gaisa da su. Barantana abakai na aiki a wajen aiki, ka ga matan mutane ta zo ta samu mutane ta bi layi tana ta cafka musu hannu. Kaga addinin musulunci haramta. Sannan ana ga kaman ƙauyanci ne ko rashin wayewa ne. Sai aka zo aka yi corona, ana gaisa? Ba gaisa. Gaisa ma sai dai a haka da dungun nan haka, in ma za a yi, kowa ya kame, babu mai badawa. Saboda me? Saboda kar ka ba da ka kamu da wannan virus ɗin. Amma nan kuma Allah ya haramta, kun yi kunnan ƙashi, kun ƙi saurari, kuna ga ai ba waye ba. Allah kiyaye. Shi wa Ubangiji subhanahu wataala in ya ga dama, wallahi babu wani ɗan adam inda zai fanɗare wa Allah. Ba a yi shi ba, ba a yi shi ba. Kai iska da ɗan adam yake yi, cikinka ya ɗumɗum, iskan da za ka yi, idan Allah ya hana mutum wannan kawai, to yanzu kaga an ra'a gudu da shi a cikin likita. Akwai wani ɗan wanda ake ba da labarin shi, cikin ya riƙe ya yi dum-dum, duk maganin duniya da aka yi mala abu ko ya ƙi sabka, aka ce abu ɗaya ne dole sai an yi hoshi. An shigo salar da za a yi wannan aikin, kawai Allah taimake shi sai iska. Sai aka fito ana barka ana jin daɗi, ya yi iska, ya yi tusa. Ni'ima Ubangiji ce, shi ne kuma zaman lahiyanka. Kuma don Allah ya nuna maka kai ba kowa ba ne ba, kawai gatan ɗan adam da darajar shi da ƙimar shi da ɗaukakan shi ya bi Allah. In baka bi Allah ba, to wallah ba kowa ba ne kai. Duniya ce ga ta ga ka ga ita. Ko ba a karanta maka aya ba, ba a karanta maka hadisi ba, wannan ranar da take hutuwa tana faɗa za ta baka darasi, ta baka lesson na ƙasa da ƙasa. Saboda in abu kaza ake da kai yau, dole kana ji kana gani za a ɗauke ka a ajiye ka a gehe, an ƙare da kai. Saboda baka ji da kyau, baka gani da kyau, baka iya tahiya da kyau, duk wani abin da ake buƙata na ai in a aikin ne ma baka iyawa. Ka ta yi taqa'ud, a ce wani ai yayi retret kenan, me intahat salahiyatuhu, ka yi ferime, ka ƙare, ka ƙare, amfaninka ya ƙare. Baka iya tahiya, baka iya ji, baka iya gani, kominka yayi baya. Wani darasi na duniya wanda duniya za ta iya baka shi in Allah ya kai ka wannan shigar wa. Idan kuma Allah bai kai ka ba, ana cikin ƙuruci, ana cikin wane ne, wani abu ya zo cat sai ta da kai, an ƙare. To wajibi ne bawa ya riƙa jin cewa lalle shi bawa ne na Allah, kuma yana ƙarƙashin Ubangiji subhanahu wata'ala, baya iya wadatuwa game da kanshi daidai da kiftawan ido. Sannan kuma duk abin da kake kaiwa ka kawo a cikin shi ganin dama ne na Allah, ni'ima ce ta Allah a kanka, rahama ce ta Ubangiji akan bayan shi. Sai Allah ke ba misali, wala qad kazzaba allazina min qablihim, haƙiƙa ai sun ƙaryata waɗanda suke tunkahinku. An yi adawa, An yi Samudawa, an yi Fir'auna, an yi Hamana, an yi Ƙaruna, an yi wane ne, duka ina suke yau? Sun tahi. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabatu. Al'umma ce ta rige ta tahi. Amma lokacin da ɗan yake cikin cin gajiyar shi, tsammani yake lahirin ma kamar ba za ta zo ba. Yanzu ka duba Fir'auna da irin ɗagawar da yi da jijji da kan da yi, Allah da kanshi ya tabbatar da cewa inna Fir'auna ala fil ardi, ya yi ɓanna, ya nuna cewa shi na daban ne. Waja'ala ahlaha shi'an, ya sanya al'umma tashi ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ya karkasa kan kowa, ya rarraba kan kowa, wanda kuma wannan shine tsari na mutumin da yake so yi mulki mai kyau. Sai raba kanku gaba ɗaya, buku fahimtar juna, shi kuma sai ya riƙa gasa ku yadda ya ga dama. Istakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya wawantar da tunanin mutanen shi, suka mishi da'a. Yace ana rabbukumul a'la, ya ce shine Allah. Amma ƙarshe ya ta kasance? Duk da tsawon lokacin da ka duba ga tsawon lokacin da yana banna, har ana gama kamar wani abu ne wanda yake bai iya gushewa. Haka zalunci in yi zalunci, sai kun sakankance akan ci abu kaza anya yana iya karewa, sai Allah ka ƙarshen shi. Tun kan aihi Annabi Musa, Fir'auna yake bala'i. A cikin bala'in nashi ne je mahulkin shi cewa ai wanda zai zama to sababin gushe mulkin shi ɗaya daga cikin waɗannan Banu Isra'ila da ake aihuwa ne. Ya ce to shikenan, sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahiruna. Za mu karkashe, taqtil, za mu karkashe mazan, mu rayar da matan, sannan kuma mu masu buwaya ne akan su, bayan da za su iya. Haka kuma aka yi. Amma Allah da yake Allah ne, ya abin ya kasance? Sai ga Annabi Musa ya zo. Allah ya wahayi zuwa ga ita mahaifiyar Annabi Musa, an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yami wala takhafi wala tahzani. Kar ki samu damuwa, ko ki shayar da shi a hannunki ki riƙe shi, in kika ga biki iyawa, samu wani abu na sashi cikin ruwa ya tai jinjiri da aka aihuwa yanzu. Kuma haka aka yi. Allah ya tabbatar da mulkin shi, Allah ya tabbatar da ikon shi. Annabi Musa ya tashi a gidan Fir'aun, duk abin da zai faru zai faru, har ya koma Madaina, ya sake komowa. Ƙarshe sai ga Fir'auna ya hallaka a cikin ruwa, yana cewa amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ce mashi al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ƙarshe gashi na a arha ruwa ya zo daga nan daga wannan ya haɗe shi, yana cewa na yi imani, na yi imani da Ubangiji Annabi Musa, Annabi Harun. Allah ce mashi al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, can an shibka banna. Sai yasa ba a amsan tuban mutum lokacin da ya zo gargara, dab da mutum zai mutu, ga mutuwa na gadan gadan mutuwa zai yi, sai ce ya tuba. Wannan tuba ba amsan shi, saboda ya ga uwar bari ne. To da haka Allah ya ba mu labarin al'ummomi da yawa suka gabata wanda sun butulcewa Allah, sun kafircewa Allah, amma haɗuwansu da Allah abin bai kyau ba. Walaqad kazzaba allazina min qablihim, Allah ce fa kaifa kana nakir. Ba su labari yaya ya kasance tsoratarwar mu da inkarin da muka musu akan aikin da suke aikata na ba daidai ba, yaya abin ya kasance. Ai kaifa kana inkari alaihim wa mu'aqabati. Allah ce ya labarin ya kasance game da inkarin da na musu da uƙubar da na ma waɗannan mutanen saboda sun saba mini. Abin ya kasance aziman shadidan alima, ya kasance abu ne mai girma, azaba mai girma, mai tsanani, sannan kuma mai raɗaɗi a dalilin saba ma Allah subhanahu wataala da suka yi. Sai Allah ya ce awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Ubangiji subhanahu wataala yake ƙara jan hankalin ɗan adam cewa bai kamata ka bijire wa Allah ba. Abubuwan da za su sa ka kai imani busa lissahuwa. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid.
A duk abin da ka ɗauka ko menene, akwai izina kuma da nuna maka cewa Allah Allah ne, kuma Allah shi kaɗai ne, wanda yana jan hankalin bawa akan yin imani da Allah subhanahu wataala. Yanzu a nan da shekaran jiya, tafsirin da Sheikh Ilyas yake gabatarwa ana, malam ya buga wani misali akan halittar ɗan adam, wanda ya kamata ɗan adam ya ajiye hankalin shi bi Allah. Me yake cewa? Allah ya halicci ɗan adam daga ɗigo na maniyi, ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama ɗan adam. Wannan ɗigon na maniyi, daga jikin shi aka samu dukkan mukawwinat inda yake jikin ɗan adam. A jikin shi aka samu ƙashishuwa, a jikin shi aka samu idanu, a jikin shi aka samu kunne, a jikin shi aka samu hanci, a jikin shi aka samu gashi, a jikin shi aka samu tumbi, aka samu hanji, aka samu anta, aka samu koda, aka samu wane ne, ga sunan abubuwa birjik masu tarin yawa, kuma duka daga wannan ɗigon ɗan ƙararrami na maniyi. Don Allah, wannan bai ishi ɗan adam a matsayin darasi ba na ya gane wane ne Allah, ya gane girman Allah, ya gane cancantuwar da Allah yake da akan bawa ya bauta mushi? Abinda bai wuce ba da yatsanka ka ɗauke shi ka yadda shaka, amma yanzu gashi ne da shi ne Allah ya kawwana wannan halittar. Shi yasa ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkatun Ubangiji sun yawaita, mafi kyawun wanda ya sha abin da ya sha halitta. Halitta ce ga ta nan, in kaga abu malam daren daƙam gam gam, babu wani naƙasu, babu wata tawaya, babu wani matsala ko tasgaro tare da shi. A cewa da ya ka ce alhamdulillah, ka yi mai ka ji gabanka kowanne na amsa yadda ya kamata, gam gam kake jinka. Bawa ya gode ma Allah. Daga cikin irin wannan musallai da Allah yake bamu da irin jan hankalinmu da Allah yake, Allah ce awalam yarau ila tsairi, wai shin mutane wanda suke karyata Allah ba za su yi dubi ba zuwa ga tsuntsaye, fauqahum, a sama da su, safatin, waɗannan tsuntsayen suna masu shunhuda fukafukinsu. Tashin tsuntsun a karan kanshi aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ɗan adam ɗin da ya ƙirƙiri jirgi daga wannan asalin abin da Allah ya halitta na tsuntsu da yadda yake tashi, daga nan ya ɗosana shi ba je abin da ya kai. Sannan kuma ƙarshe sai ka ga shi ɗan adam ɗin a karan kanshi halittan waye? Halittan Allah ne. Wannan tsuntsayen nan za ka ga wani lokaci safatin sun shunhuɗa fuka-fukansu a sama, za ka samu lokaci sun yi haka, sun yi wani shu wa yaqbidna, wani lokaci kuma su riƙe fuka-fukin nasu, wani lokaci su shuhuɗa shi, wani lokaci su buɗe ɗaya su riƙe ɗaya. Haka za ka ga suna abubuwa kala-kala na ƙayatarwa da burgewa, wanda duka yana maka nuni akan cewa waɗannan tsuntsaye da suke wannan abin, wai baka san cewa ba ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda ya riƙe su in ba Allah ba. Inda Allah bai so ba da ba su tashi ba, inda Allah bai so ba da ba su tsaya a sama ba, da sun faɗo. Kuma da irin abin da Allah ya halitta a jikin waɗannan tsuntsayen wanda za su taimaka musu akan yin wannan aikin. Yanzu tsuntsu kaga zai kwana, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Daga me yake kwana? Da bindin shi yake yin kwana. Wannan gashin da yake bindin shi, inda za a cire tsuntsu, a cire wannan bindin gaba ɗaya, a jefa shi ya tashi, to in ya tashi haka zai riƙa taya. In wani gini ne ma sai dai bugu, bai da ikon da zai kwana. Amma za a jikin wannan fuka-fukan da Allah ya sa a bindin shi, su ne in yana so ya yi dama ko ya hagum ko ya sama ko ya ƙasa ko ya karkace ko ya juya ma wani lokaci, har ka ga wani wasanni da har wani hada za ka ga suna yi, suna hada na bugun fiffige a sama. Duka wannan Allah ne ke riƙe da su, halittar Allah ce. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Allah ce kai, innahu shihu Allah bi kulli shay'in, game da dukkan abin da kuke ganin nan kafin su, basirun, Allah yana gani kuma shi yake sarrafa su yadda ga dama. Ai bima yasluhu, Allah shine mafi sanin abin da yake gyara kulla shay'in min makhluqatihi, dukkan wani abu a cikin halittun shi Allah ne ya san me yake gyara shi, tahiyar shi, tsayawan shi, kazan shi, kazan shi, hatta da adam. Allah ce wa annahu adhaka wa abka. Subhanallah, wanda kaga yana dariya, Allah ne ba shi daman dariya. Wa abka, in Allah ya ga dama kuma sai saka kuka, kuma dole ya kai shi.
Dole sai ka yi shi. Za a taba maka wani abin da dole sai ka zubar da hawaye, kowa ya kai. Idan ka ganka cikin walwala, cikin jin daɗi, shi ma kyauta ne na Allah. Huwa adhaka wa abka. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya cancanci ɗan adam ya bauta mushi. Ba wani abu ne wani abin da ya shahi ganin dama, a dole ne mutum ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa innahu ali innahu bi kulli shay'in basir. Wannan ayar akwai makamantanta wanda Allah yake bayani akan wannan, yake jan hankalin bayi akan su riƙa dubawa. Kamar Allah yake cewa alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi samai wal ardi ma fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah. Kai dubi zuwa ga tsuntsaye a cikin sasannin sama, wa yake riƙe da su? Babu wanda ya riƙe da su in ba Allah subhanahu wataala ba. Sai Allah ya ce inna fi dhalika laayatin amma liqaumin yu'minun. A cikin haka akwai aya. Me aya? Alama. Me alama? Abun ɗaukar izina, abun ɗaukar darasi, amma ba ga kowa daga cikin mutane ba, li qaumin yu'minuna, ga mutane suke masu imani. Allah samu a cikin su. Ina ganin ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata. Kina karatu na gobe sai mu tashi aya ta 20 daidai go. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله. امين واياكم.